Ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a cikin sabon wannan bidiyon namu. A yau bidiyon da muka kawo muku, za mu nuna muku wasu hanyoyi da ake siyo abubuwa, ko kuma in ce kayan masarufi, ta intanet. Idan yau ka fara ziyartar mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun yi sababbin bidiyo makamantan irin wa'annan masu muhimmanci, za ka na gani akan lokaci. Mu shiga cikin aikinmu. A farko zan yi mana gargaɗi zuwa ɗaya zuwa biyu zuwa uku. Akwai mutanen da suna so su siyo kaya intanet irin su Jumia, irin su AliExpress, irin su Amazon da kuma sauran website da suke sayar da kaya a kan intanet. To amma ba su san yadda za su yi ba. Wasu kuma suna tsoron su sa kuɗin su a sace musu. To iya sa muke ba mu kasa a gwiwa ba, za mu na kawo muku darasin yadda za ka iya siyo kaya intanet a kawo ma shi Najeriya. Kar ka manta ka yi mana sharing ɗin bidiyon mu zuwa 'yan uwa da abokan arziki, saboda in ka kalla wani ma ya kalla shi ma don ya amfana. Za mu yi darasi akan yadda za ka siyo kaya AliExpress. A farko za ka shiga Play Store ɗinka kamar haka, zai ka rubuta AliExpress misali. Wannan shine Play Store ɗina. Zan je in sauke manhajar su AliExpress. Idan na sauke ta, to na san na yi maganin masu damfara, saboda akwai wanda ake damfara su, akwai wanda ake damfarar su gaskiya ba san yadda za su downloading ɗin asalin application ɗin da zai za ka na siyo a kaya internet ba. To wannan application ɗin mutane mutum miliyan, mutum misali ran ɗinsa mutum miliyan 100 sun yi downloading ɗinsa. Sannan kuma an amince daga 'yan shekara 12 zuwa sama za su yi amfani da wannan application ɗin. Sannan kuma mutum miliyan 12 sun yi reviews ɗin wannan application ɗin. Wannan shine asalin icon ɗin wannan application ɗin, AliExpress. Kar ka ɗauko application ɗin da ba wannan ba. In ka ɗauko application ɗin da ba wannan ba aka damfare ka, kar ka bincike mu kuma kar ka bibiye mu akan bidiyon nan ko kuma ka ce mun cuce ka. To bayan ka ɗauko wannan application ɗin, sai ka buɗe shi kamar haka. Ni da na already na sauke shi, ina amfani da shi. To kai ma in ka buɗe za ta iya yiwa ma wannan akwai tallace-tallace, saboda application ne na siyo kaya. Duk abin da kake so ka zo ka saya a nan, za ka iya zuwa nan kai searching ɗinsa. Misali wajen search ɗin nan, misali sai nake so in siyo, muƙaddara waya, tunda ita ce ta zamani da ake yawan amfani da ita. Sai in zo in rubuta Tecno, misali Tecno Spark 3 ko kuma mu sa Spark 4 ko 5, Spark 5 misali ko, sai mu searching ɗinta for example. Idan muka yi searching ɗinta, to gashi sun nuna mu. In kuma misali ban ganta ba a nan, sai in zo in ja ƙasa, in ja ƙasa, in lalumo ta, ga ta nan. Bayan na lalumo wannan wayar nake so in saya kuma a kawo min ita Najeriya ba tare da ɓata lokaci ba. Akwai normal price, to amma in kai shiga kai selecting, za su nuna ma asalin farashi. Farashin da yanzu misali sun sa naira 42,000 ko da 600, ga nan da ga nan. To sai mu zo mu, abin da za ka yi na farko shine akwai abin da ake cewa create account. Na farko za ka zo ka yi shi adding cart ɗin nan. Misali mai adding cart. In ka zo wajen adding cart, to ga yanan Spark 3 ɗin sun nuna ma wacce kake so. Misali duk wacce kake so ka taɓa, za ka ga akwai BO ɗinta, color ɗinta kenan, asalin kala ɗin. To sai nake son wannan kalar misali. To ga kuɗinta $1 ko da meye meye, ga nan. To in na zo ni misali, sai in zo in yi continue tun da na zaɓa. To ina ga akwai problem. Select option. Select option. Yawwa, misali sa haka yi selection. To in ka zo dai za ka sa, misali za ka sa adding cart. Bayan ka sa adding cart, sannan kuma za su baka damar ka sa wannan lambobi guda shidan ƙarshe, ai hudun ƙarshe ko kuma hudun farko. Bayan ka sa a wajen adding cart shine za su baka dama. To misali bari mu shiga wajen buy ɗin nan mu ga misali, tunda shi application ɗin yana ɗan rikitarwa gaskiya. To bayan ka sa, in ka yi rijista da su, za ka zo ka yi sign a nan.
Za ka yi already in ka yi rijista, in kuma ka rijista ba, sai ka tafi ka yi rijista da su. Za su tambayi ka sa Gmail ɗinka a nan, sannan ka sa password ɗinka a nan. To bayan ka sa, za ka zo ka sai ka yi agree create already bayan ka sa Gmail ɗinka. To bayan ka rijista da su, inda za su baka damar ka sa asalin wannan lambobin katin. Bayan ka sa asalin lambobin kati, sai ka je ka siyo duk kayan da kake so a AliExpress. Sannan zan sama ranar da su kawo ma Najeriya. Wannan shine darasin da muka ɗauko muku, zamu na koyarwa da yadda za ka siyo kayan intanet a kawo ma Najeriya. Kar ka manta da sharing ɗin bidiyon mu zuwa 'yan uwa da abokan arziki don su gani su ma sana amfana kamar yadda ka gani ka amfana.